Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Bobby kashi na 51. Ko cikin kwalej za ki shiga, ki ɗora akan uniform ɗinki, idan kin je class sai ki cire, tunda na fuskanci ke har yanzu baki san ciwon kanki ba. Kallon shi kawai take kamar mai tunani wani abu, sai kuma can ta numfasa tare da karɓar ledan da yake miƙo mata, ta ce, "Na gode." Da sauri ya ce, "Ban ji kin ce za ki sawa ba." A taƙaice ta ce, "Zan sa." Ya saki wani murmushi yana binta da ido, ya ce, "Na gode." Komai bata sake cewa ba, ta buɗe motar ta fita. Shi kuma ya yi reversing nan ciki yana kallon ta har sai da ya shiga ciki, sannan ya ja mota ya yi reverse ya wuce. Ranar Thursday suna kwance hostel bayan sun fito daga exam. Kowa tana fama da azuminta, musamman Lamido da sai juyi take yi kan gado sai tana jin yunwa. Saboda tsabar haushi Bili ko tanka mata bata yi ba har ta gama surutun ta haƙura. Tana nan kwance har bacci ya fara ɗaukanta, ta ji wayan tana ringing. Hannu ta miƙa ta ɗauko wayan daga kan study table ɗinta tare da ɗagawa ta kai kunne. Muryar Sa'id ta ji na faɗin, "My bestie." Wani irin miƙewa ta yi da sauri tana zara ido ta ce, "Bestie? Is this really you? Full of estimate." Ya ce mata, "It is me, bestie, your very own bestie friend." Tun kafin ya rufe baki ta wani turo baki ta ce, "Ba wani my very own bestie friend. Yanzu tsakani da Allah haka ake rayuwa, bestie? Tun da ka tafi ba hello ba hi, kamar dama ka gaji da mu." Tana rufe baki shi ma ya ce, "Daɗi na da bestie rigima wallahi. To yanzu dai ku fito, gani bakin gate ina jiran ku." Sake zara idanunta ta yi tana tamkar wanda ta yi gamo da aljani, ta ce, "Are you seriously, bestie?" Ya ce, "Come outside mana, zaki gani ai." Daga haka ya kashe wayar, ita kuma ta duro daga kan gadon ta rarumi hijab ɗinta ta zura, sannan ta ƙaraso gaban gadon Bili ta fara tashin ta daga bacci. A fusace ta miƙe zaune tana cewa, "Lamiɗo, wai meye haka? Please, me yasa ba kya son ki ga na yi bacci a hostel ɗin nan?" Kama hannunta Aisha ta yi ta miƙar da ita tsaye, ta ɗauko mata hijab ta miƙa mata, sannan ta ce, "Wai bestie ne ya zo bakin gate. Kin ji dan ɗan rainin hankali, zai zo ko faɗa ba zai yi ba." Taɓa baki Bili ta yi tana ƙoƙarin komawa gadonta don sake kwanciya, ta ce, "Kuma shine zaki tashe ni daga bacci sai ka ce bestie na ne ya zo?" Sake kama ta Aisha ta yi ta shiga tura ta waje tana cewa, "Ai wallahi baki isa ba sai kin ji." Daga haka ta ja hannunta suka fita daga ɗakin bayan Bili ta zura hijab ɗinta ita ma. Suna fita suka hango shi daidai inda ya saba tsayuwa idan ya zo, don haka suka nufi wurin da sauri har suka ƙaraso inda yake. Kallon su yake yi yana murmushi, bai taɓa sanin da akwai friendship irin wanda yake tsakanin shi da su biyun nan ba. Jin su yake a cikin jikin shi tamkar sun zama family. Suna ƙarasowa Lamiɗo da ta wani haɗa girar sama da na ƙasa ta ce, "Ni dai ba kula ka zan yi ba wallahi." Murmushi ya saki kafin ya ce, "Idan bestie ta ƙi kula ni kuma ai sai in samu matsala. Yanzu ki haƙuri mu zauna sai in faɗa muku uzurina. Na san ke ma idan kika ji za ki haƙura ki daina fushi." Ba musu gaba ɗaya suka nufi inda suka saba zama daga cikin hostel ɗinsu as usual. Bayan sun zauna ya shiga musu bayanin tafiya suka yi zuwa Canada tare da dad ɗin shi, shine dalilin da yasa ba su samun shi a waya. Shi ma kuma bai samu yayi roaming ba and bai hau social media ba har suka dawo, shi yasa suka ji shi tsit kamar baya existing. Kamar yadda ya faɗa kuwa, nan da nan ta sauko daga fushin nata, sai kuma aka hau labari na yaushe gamo. Hatta Bili da ba wani ɗasa suke ba, yau labari na musamman suka yi da shi saboda missing juna da suka yi. Ba shi ya bar hostel ɗin ba sai around 4, ya ce su shirya kafin magarib zai zo ya ɗauke su su fita don akwai special iftar da za su haɗa da zai haɗa musu for the three of them. Murna wajen su kamar ba gobe. Haka suka koma hostel, kowa ya fara shirin fita tunda ya ce before magarib ɗin zai zo ya yi picking ɗinsu. Six na yi kuma ya zo ya yi picking ɗinsu sai cilantro cilantro wurin har wani decoration yasa aka yi musu especially for them. Dama already ya yi reserving, so daga su sai su za su yi iftar ɗinsu. Tun kafin a sha ruwa aka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye iri-iri, suna ta hiransu abinsu har aka kira sallah. Sa'id ruwa kawai ya sha ya wuce masallaci da ke nan ciki, yayin da su kuma suka gabatar da sallar su a inda suke. Yana dawowa suka shiga iftar ɗinsu a hankali kwance. Kowa ka gani cikinsu is full of happiness and excitement saboda kada cewa tare da junansu after a long period of time. Sa'id sai snapping ɗinsu yake, wani su yi su biyu kaɗai, wani kuma ya yi musu selfie gaba ɗaya. A taƙaice sun yi having fun ɗinsu yadda ya kamata. Suna barin wurin.
Kuma ya kai su gidan Hajiya, nan ma ta ji daɗin ganin su sosai. Daga nan kuma ya yi musu siyayya kayan kwalam, sannan ya yi dropping ɗin nasu a hostel as usual. A daren ranar Bobby yana falon shi yana karatun Alkur'ani, kiran Daddy ya shigo wayan shi. Ajiye Alkur'anin yayi tare da ɗaga wayan da sallama. Bayan sun gaisa, Daddy ya ce, "Wani nauyin dai zan sake ɗora maka, son. Allah ya sa ba za ka gaji da ni ba." Da murmushi Bobby ya ce, "Not at all, sir. Ka faɗi ko me kake so za a yi insha Allah." Cike da jin daɗin amsan da ya bashi, Daddy ya ce, "Na gode sosai, Attahir. Magana Aisha ne dama, gobe za su gama exam ko?" Ya ce, "Yai, gobe za su gama." Daddy ya ce, "So nake, if it is okay by you, ka kai ta wajen mahaifiyarka ta kwana 2 zuwa Sunday. Wanda za su tafi da shi ne har yanzu passport ɗin shi bai zama ready ba, amma ya ce min zuwa Sunday komai zai zama ready insha Allah. Ban san ta koma Gombe ne sannan ta sake dawowa Kano, tunda dole ta Kano flight ɗinsu zai tashi." Da sauri Bobby ya ce, "No problem, sir, zan kawo ta insha Allah." Daddy ya ce, "I hope dai ba wani matsala ko?" Yana gyaɗa kanshi ya ce, "Babu wani matsala insha Allah." Murmushi Daddy ya ƙara saki kafin ya ce, "To, na gode sosai, Attahir. Zuwa Sunday ɗin komai insha Allah zai zama ready. Ita kuma passport da visa ɗinta duk ba su da matsala, so ticket kawai za a sai mata." Gyaɗa kai kawai yake yi, yana ma rasa abin da ya kamata ya ce. Sallama suka yi, sannan Daddy ya kashe waya. Shi ma ya ajiye nashi yana sakin wani numfashi da ƙarfi gami da dafa kanshi. Farin ciki ya kamata yi saboda za ta dawo kusa da shi, amma what he is feeling is not close to farin ciki at all. Ya san zamanta a kusa da shi ɗin ba abin da zai amfane shi da shi sai ma ƙarin damuwa da zai sanya mishi, tunda ya san ba son shi take yi ba. Duk sai ya ji damuwan da ya fara raguwa da shi yana neman dawowa sabo. Duniya yanzu babu abin da ke ɓata ran shi kamar idan ya tuna yarinyar nan bata ɗauke shi a bakin komai ba, bata ƙaunar shi, duk da har yanzu bai furta mata yana son ta ba. Ya san ko a can ƙasan zuciyarta babu wani abu makamancin son shi, shi yasa idan ya tuna haka yake jin kamar zai haɗi zuciya ya mutu. Ganin damuwan na nema ya mishi yawa, sai ya ɗauki Alkur'anin shi ya ci gaba da karatu da yake yi. Nan take kuma ya ji ya samu sauƙin damuwar da ta fara rufe shi. Washe gari bayan ya gama shiryawa kafin ya fita, ya nufi flat ɗin Momi don sanar da ita yadda suka yi da Daddy jiya. Tana zaune ita ma tana karatu ya shigo ɗakin, ya ƙarasa kusa da ita ya zauna har ta kai aya, sannan ya rufe Alkur'ani ɗin. Tana duban shi ta ce, "Har ka fito?" Ya ce, "Na fito, Momi, dama wata magana ce na zo biyu da ke." Momi ta ce, "To, ina jin ka." Sai da ya limshe ido ya buɗe kafin a hankali ya ce, "Baban Aisha ne ya ce dama yana so ya kawo ta da kwana 2 a nan, wai wanda za su wuce Saudiya da shi. Passport ɗin shi bai gama zama ready ba, full of estimate." Momi ta ware idanu tana cewa, "Da gaske? To Allah ya kawo ta lafiya. Yaushe za su gama exam ɗin?" A taƙaice ya ce mata yau. Sake ware idanu tai tana murmushi ta ce, "Allah ya kawo ta lafiya. Ka ce mishi babu wani matsala, za ta iya zama tare da mu a nan." Kallonta kawai yake yi yana ganin how happy she is kawai saboda za ta zo gidan ta yi kwana 2. Bai san me yasa ba, shi dai tun jiya da aka faɗi maganar nan yake jin jikin shi wani iri, kamar rai ba nashi ba. Momi ta kama hannun shi tana duban shi da kyau ta ce, "Wannan damuwan kuma na menene, Mobi?" Dan matsala ya matsa ya ɗora kanshi kan shoulder ɗinta. Murya can ƙasa makoshin shi ya ce, "Ba ta sona, Momi, har yanzu ba ta ƙaunata. Dan Allah Momi, zan yi mata ta so ni, ko bai kai yanda nake son ta ba, at least ita ma ta so ni." Momi da ke riƙe da hannun shi tace, "Ina ji a jikina zaka auri yarinyar nan, kawai ka kwantar da hankalinka." Sake lafewa yayi a jikinta ya ce, "Na gaji ne, Momi, na gaji da chasing ɗinta, tana nuna bani da muhimmanci a wurinta. Allah kaɗai ya san halin da nake ciki these days, ko baccin wahala yake min. Ji nake idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka mutuwa zan yi." Girgiza kai Momi ta shiga yi ta ce, "Na ce maka ka daina faɗin haka amma baka ji. Ajiye duk wani pride and ego ɗinka za ka yi a gefe, ka faɗa mata how feel, tell her that you love her and you can die for her, and ba ka zo kana tambaya ta yanda za ka yi ba." Limshe ido kawai yayi yana sauke abin fashi da ƙyar. Bai san me yasa when it come to love yake jin brain ɗin shi na toshewa ba. Gaba ɗaya sai ya ji ya rasa me ya kamata ya yi. Abu ɗaya da ya sani shine ya daina chasing ɗinta, in fact ya ma daina nuna yana son nata tunda bata san yana yi ba.
The next day, which is Friday, tunda suka fito daga exam Lami da ke ta trying number ɗin Hamma amma bai shiga. Duk halin hankalinta ya biya tashi, kada dai a ce shi ma wucewa yayi ba tare da ita ba. Ta dubi Bili da ke zaune kusa da ita kamar za ta yi kuka, ta ce, "Bili, anya ko ba bin ku zan yi mu tafi ba? Kin ga fa wayar Hamma har yanzu bai shiga ba." Bili ta ce, "Tunda kika ga bai shiga ba, kilan wani abun ne ya faru. Shi yasa na ce ki kwantar da hankalinki, kin san Hamma ba zai iya wucewa ya barki ba." Ta buɗe baki za ta sake magana, wayarta ya shiga ringing. Ta duba da sauri don a tunaninta ko Hamman ne, amma sai ta ga proprietor ɗinsu. Dan ɓata rai tai tana turo baki ta yi picking call ɗin ba tare da ta ce komai ba. Shi ma sai ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Are you done with the exam?" A hankali ta ce, "Eh." Ya ce, "I'm coming right away to pick you up. If you like, ki je ki shiga motar saurayi ki ga abin da zai maki." Yana gama magana ya kashe wayar shi, ita ma ta ajiye nata tana yan mintocinta. Bili da ke sauraron ta ce, "Me ya ce wai?" Rai a ɓace ta ce, "Wani wai he is coming to pick me up. Ko gidan uban wa zai kai ni oho." Ta fara gajiya da halin mutumin nan wallahi. Mutumin sai shegen zafin rai. Murmushi Bili ta saki kafin ta ce, "Ni salon love ɗin shi ne ma yake burge ni." Da sauri Aisha ta juya tana kallon ta, fuska a ɗaure ta ce, "What do you mean?" Girgiza kai Bili take tana ci gaba da murmushi ta ce, "A ba abin da nake nufi kenan ba. Ni dai ci gaba da raina ma kanki hankali." Sake ɗinke fuska ta yi ta ci gaba ta yi fam ta ce, "Kin ga Bili, ba na son irin wannan abin da kike min. Na me za ki dinga haɗa ni da mutumin da kin fi kowa sanin yadda na tsane shi?" Har yanzu Hajiya Bili bata bar smiling ba, ta ce, "Shine na ce ki ci gaba da raina ma kanki hankali ai. Ƙiri-ƙiri kin san mutumin nan son ki yake, amma kina wani nuna baki sani ba. Kina raina mana hankali kawai. Continue deceiving yourself." Kallon ta Aisha yayi fuskan nan ba sarari kamar za ta sa kuka. Duniya ba abin da ta tsana kamar wani ya buɗe baki ya ce proprietor son ta yake yi. Hakan ba ƙaramin ɓata mata rai yake ba. Ita kuma Bili da gayya ma take mata haka saboda ta san yadda ta tsane shi. Idan ma ba wulaƙanci ba, ta ya za a kalli tsabar idonta a ce wannan mutumin wai yana son ta, bayan duk wulaƙancin da yake mata shine mutane har suke da bakin cewa yana son ta? Ita bata taɓa ganin inda aka yi soyayya haka ba. A iya sanin ta dai, idan mutum na son ka bai son ɓata maka rai, amma fa shi ko yanzu da ya kira ta a wani tsaitsaye ya faɗa mata magana, babu irin tausasa murya, amma still suke da bakin cewa yana son ta saboda ba su da hankali. Wannan dalilin ne yasa shi kanshi take ɗauke mashi wuta, don sai ta yi sati bata je inda yake ba saboda kwata-kwata ba ta son yadda mutane ke tunanin soyayya suke yi. Bili kuwa kallonta kawai take tana ƙunshe dariya. Al'amarin Lamido ba ƙaramin dariya yake bata ba wallahi. Ai ko makaho zuwa yanzu ya kamata a ce ya san Dr. Bobby son ta yake yi, amma ita kullum sai ta yi ta wani nuna bata san me yake faruwa ba. Haka suka yi ta zaune a wurin babu mai cewa kowa komai. Ita Aisha na ɗaura fuska yayin da Bili kuma ke dariya ƙasa-ƙasa. Bayan wani ɗan lokaci aka zo ɗaukan Bili daga Bauchi, nan kuma hankalin Lamiɗo gaba ɗaya ya tashi da ta ga da gaske Bili tafiya za ta yi ta barta. To ita ina za ta zauna ne wai? Yaushe ne kuma za su wuce Saudiya? Don har yanzu bata samu magana da Hamman ba. Haka ta raka ta har mota suka yi sallama sannan suka wuce. Ita kuma ta koma ciki idan tana cikowa da hawaye, tana ƙoƙarin haurawa sama zuwa classes ɗinsu. Wayan ta ya sake ɗaukar ringing, ta dakata da hawa stair ɗin da take sannan ta ɗauka. Still bata ce komai ba. A taƙaice ta ji ya ce, "Where are you?" Ta ce, "Sir, ina class." A ɗan fusace ce, "Ni kike jira in zo in sauko da ke kenan?" Ta yi shiru tana turo baki. Ya ce, "If you like, ki fito nan premises, ina jiran ki, and don't waste my time." Kamar za ta sa kuka ta ce, "Wai ina za mu je?" Bai ce mata ƙala ba ya kashe wayar shi. Ita kuma ta sauka ƙasa zuwa premises ɗin tana ta bambami cikin ranta. Can inda ta hango motar shi ta nufa kai tsaye, ta buɗe front seat za ta shiga, ta ji ya daka mata wani tsawa yana cewa, "Ba nan aka ce ki shiga ba." Rufewa ta yi sannan ta buɗe na baya ta zauna nan kusa da shi. Direba ya tada mota suka tafi.
Shiru cikin motar, babu wanda ke cewa wani abu a cikin su. Bobby ya jingina kanshi da kujera tare da limshe ido yana sauraron heartbeat ɗin shi, yayin da ita kuma ta rakuɓe can ƙarshen mota tana kallon window. Fuskar nan a tamke, kawai tunanin da inda zai kai ta take yi. Ita bata san me yasa ma Allah ya haɗa ta da shi ba at the first place. Kawai gashi nan ya sa mutane na tunanin suna soyayya. Maimakon gida sai ta ga hanyar hospital ɗin shi ya ɗauka. Ta taɓa baki, bata dai ce komai ba har suka isa Freedom Specialized Hospital, kafin direba ya buɗe mashi ƙofa ya buɗe ya fito da kanshi. Ita ma ta fito suka shiga ciki. Ofis ɗin shi ya buɗe suka shiga, ya nuna mata seat ya ce ta zauna nan ta jira shi, tiyata zai shiga. Bata ce mishi komai ba har suka fita daga ofis ɗin, sai a sannan ta bi shi da harara tana faɗin azzalumin mutum, ba zai daina baƙin hali ba, wani wai wai zai shiga tiyata, sai ka ce dai akan shi aka fara zama doctor, ba shi da aikin da ya wuce tiyata. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.